And Technology, kimiyya a harshen Hausa. Kimiyya a harshen Hausa. Kimiyya a harshen Hausa. Jamil Ciroma College of Science and Technology, kimiyya.
Ɗalibai masu kallon mu na gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kimiyya a Hausa. Shiri wanda ya fice ya shahara wajen koyar da darussan kimiyya kamar mathematics, physics, chemistry, biology cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Ta yadda ɗalibai Hausawa za su yi fice su shahara a fannin likitanci kamar medicine, nursing, pharmacy da sauransu. Da fannin ƙirƙire-ƙirƙire wato chemical engineering, computer engineering, electrical engineering, kai har ma sauran fannuka da suka shafi kimiyya. Wanda a yau za mu koyar da kimiyya, chemistry. Chemistry kalma ce wacce take nufin kimiyya, alchemy kalma ce ta Larabci, wanda a ajinmu da ya gabata mun yi gabatarwa ta chemistry inda muka kawo ma'anar chemistry, muka kawo mata, muka kawo first 20 element, muka rubuta structure su, wanda a yau in Allah yadda za mu koyar da classification of element da kuma ionization of metals. Ɗalibai, ina fata za ku tattara tunaninku, ku ɗauko kayan karatunku, ku ba mu shi don jin ajujuwan metals da kuma yadda metals, ajujuwan element da kuma yadda metals suke ionizing. Ina fata za ku kasance tare da ni Jamilu Abubakar Ciroma a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin na Kimiyya a Hausa. Kafin shirin ya ɗora, a dakace mu.
Kimiyya a harshen Hausa.
Barkanmu da dawowa ɗalibai, ina fata kun sha ruwa kuma za ku ci gaba da ba mu haɗin kai, za ku ci gaba da ba mu nutsuwarku da tunaninku a cikin wannan shiri na Kimiyya a Hausa, a inda yanzu nake rubuta sura ta lithium, lithium, lithium. Kun ga lithium K shell ta ɗauki electron biyu, L shell ta ɗauki electron ɗaya. Idan ka kalli lithium, za ka ga a igiyarta ta ƙarshe muna da electron guda ɗaya kacal. Kuma metal an ce ma duk wacce ƙarshenta akwai electron ɗaya ko biyu ko uku metal ce. Yau ga lithium a igiyarta ta ƙarshe akwai electron ƙwaya ɗaya tilo, saboda haka ta faɗa a ajin metal. Ta faɗa a ajin metal, saboda haka lithium kai tsaye metal ce. Kuma mun ce kullum idan holes ya fi electron yawa, wannan ma metal ce. Wata hanya ce da za mu iya ƙara gane metal. In ka kalli lithium a igiyarta ta ƙarshe muna da hole ƙwaya bakwai amma electron ɗaya. Kun ga holes are greater than electrons. Ko? Saboda haka tunda holes ɗin sun fi, ko hole is greater than electrons, ko holes are greater than electrons. So tunda holes are greater than electrons, ramukanmu, gurabenmu sun fi electron yawa. Saboda haka wannan halittar ta lithium ta nuna mana cewa lithium metal ce. Idan ka dawo hatiminmu, za ka ga lithium a group 1 take, tunda ta kasance a igiyarta ta ƙarshe akwai electron guda ɗaya. Adadin yawan electron a igiyar ƙarshe shine yake nuna maka group na kowane element. Lithium electron ɗin ƙarshenta ƙwaya ɗaya ne, saboda haka kun ganta a group 1. Igiya nawa ne da ita? Igiya biyu, K shell da L shell. Dole mu same ta a period 2. Lithium tana da igiya biyu, sannan a igiyarta ta ƙarshe akwai electron ɗaya. Shine bayanin da period da group yake ma a koda yaushe. Yayin da muka ɗauko na uku, za mu ga magnesium, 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 magnesium. Magnesium an ce metal ce. Ta ya za mu gane metal ce? Idan an tare ka an tambaye ka magnesium metal ce ko non metal ko metalloid, ta ya za ka gane? Ga ta yadda za ka gane. Za ka rubuta halittarta. Magnesium, kafin ka rubuta halittarta sai ka gane cewa ta nawa ce ita, sai ka ƙirga ka ji. We have hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium. Ta 12 ce. Magnesium ta 12 ce. Tunda magnesium ta 12 ce, tunda magnesium ta 12 ce, tunda magnesium ta 12 ce, dole adadin electrons ɗinta ya zama 12, proton ɗinta ya zama 12, neutron ɗinta 12. Amma ba ma kallon proton da neutron kullum a halittar ta, electrons muke kallo. Za mu kalli electrons 12. Wajen jera electrons ɗin, za mu fara from the lowest energy level, za mu fara daga KLM shell, mu fara daga K shell, L shell. K shell kullum electron biyu take ci, kullum electron biyu take ci K shell. A 12 gashi mun saka biyu, so kaga saura 10. Za mu tafi L shell. L shell kullum takwas take ci, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. In ka haɗa da biyun K shell ya zama 10. Ya zami da biyun? Sai mu tafi M shell. M shell za ta ɗauki ƙwaya biyu. Kaga a K shell muna da electron biyu, a L shell muna da electron takwas, a M shell muna da electron biyu. Hole gurabe shida ne suke buƙatar electron, tunda har ƙarshe igiyar nan ta M shell electron takwas take so. Tunda takwas take so, ta samu biyu. Ko gurabenmu sun kasance ƙwaya shida, ƙwaya shida. Idan ka kalli wannan halittar ta magnesium, halittar magnesium kullum tana nuna ma cewa magnesium metal ce, saboda ga bayanin metal mun ce wacce take da element ɗin da suke da electron ɗaya ko electron biyu ko electron uku a igiyarsa ta ƙarshe. Sannan element ne wanda ramukansu sun fi electron ɗinsu yawa a igiyar ƙarshe. Idan ka kalli ramukan magnesium, ramuka gurabe masu buƙatar electron shida take da su, amma electron ɗinta ƙwaya biyu ne kacal. Electron ɗinta ƙwaya biyu ne kacal a ƙarshe. Kuma idan electron biyu ne kacal a ƙarshe, wannan halittar metal ce. Saboda haka sai ka ce magnesium metal ce. Tunda electron biyu ne a ƙarshenta, idan ka dawo hatimin periodic table za ka ganta a group 2. Group 2 kullum tana gaya ma halittar magnesium a igiyarta ta ƙarshe akwai electron ƙwaya biyu. Idan ka kalli wannan period 3 ɗin, tana gaya ma igiya ƙwara uku ce da magnesium, igiya ƙwaya uku ce da magnesium. In ka irga za ka ga K shell, L shell, M shell, ɗaya, biyu, uku, igiya uku, sannan a ƙarshenta akwai electron ƙwaya biyu. Za mu ɗauko aluminium, aluminium, aluminium ta huɗu. A misalin mu aluminium ce ta huɗu. Yayin da ka rubuta halitta aluminium, za ka fara da K shell, inda aluminium ta ƙwaya 13 ce. In ka irga za ka gani hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium. Ƙwaya 13 kenan. Magnesium, aluminium ta 13 ce. In zan rubuta halittar ta, kullum zan fara da K shell, inda K shell take cin electron ƙwaya biyu. A 13 na sa biyu, saura 11. Zan tafi K shell, L shell, zan tafi L shell. L shell takwas take ci.
Yayin da na sa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, zan ga K shell ɗina biyu, L shell ɗina takwas. In na haɗa zan ga 10. A nan na rubuta 10, saura uku. Ukun nan babu inda zan iya saƙala su, sai dai in ƙara ɗauko M shell, M shell, na ƙaro M shell. Ɗaya, biyu, uku, kun ga ta 13 ce. Aluminium a igiyarta ta ƙarshe akwai electron ƙwaya uku. Aluminium a igiyarta ta ƙarshe akwai electron ƙwaya uku. Igiyar ƙarshe tana son electron takwas, saboda haka tana da gurabe waɗanda Bature yake wa laƙabi da holes ƙwaya biyar. Hole ɗinta ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Tana da hole ƙwaya biyar, tana da electrons ƙwaya uku. Saboda haka wannan aluminium ɗin metal ce. Me yasa ta zama metal? Saboda ƙarshenta akwai electron ƙwaya uku. Mun faɗa mun ce basically element with one, two or three electrons at an outer shell su ake cewa metal. In ka kalli metals a nan za ka ga electron a wajenta ƙwaya uku ne, sannan tana da hole ƙwaya biyar. Kuma mun ce a electron, majority of the metals holes are greater than electrons. Idan ka kalla za ka ga hole ɗinmu ƙwaya shida ne, electron ƙwaya uku ne. Saboda haka aluminium metal ce, aluminium metal ce. Tunda uku ne a ƙarshenta, ka dawo group 3 za ka ganta. Dama adadin yawan electron ɗin ƙarshe shine idan ka koma hatiminmu za ka ga adadin group. Adadin yawan electron na ƙarshe shine adadin group. Ina da adadin electron ƙwaya uku, dole group ɗina zai zama group 3, zan ga aluminium. Tunda na zo group 3, dole zan ga aluminium a wajen. A group 3 a nan zan ga aluminium. Idan na duba period, a period 3 take, tilas wajibi igiya uku ne da ita. In ka irga za ka ga igiyar farko, igiya ta biyu, igiya ta uku. Da wannan ina fata kun fahimci cewa aluminium metal ce a ajujuwan element. Aluminium metal ce. Za mu tafi ta biyar, wato calcium. Calcium, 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 calcium ta 20 ce. Amma kafin na rubuta halittar calcium, ina buƙatar ku ƙara hutawa, ku ɗan sha ruwa, ku ƙara tara tunaninku da natsuwarku waje ɗaya don fahimtar calcium metal ce ko non-metal ko metalloid. Kafin shirin ya ɗora, sai ku dakace mu.
Kimiyya a harshen Hausa.
Barkanmu da dawowa ɗalibai masu kallon mu, da fata an sha ruwa mai sanyi, an ƙara nutsuwa, za a ƙara ba mu dukkanin tunaninku a cikin wannan shiri na Kimiyya a Hausa don gane ta yaya za mu gane metals lokacin da aka tambaye mu. So, saboda haka metals mun ɗauko calcium, yanzu za mu yi bayani akan calcium, ita ce ta biyar. Shin ɗalibi, a tambaye ka, a tare ka bayan ka sa uniform, a ce ma calcium mecece, kana ɗalibin science, kullum fatan ka ka zama likita ko ka zama injiniya, gashi yau an tare ka an ce ma calcium mecece a ajujuwan element, metal ce ko non metal ko metalloid? Ka gani idan baka faɗa ba da matsala, amma ba ka iya ganewa ba, ƙara ma ko ka je ka koyi yadda ake ko ka haƙura da science, dan science ba za ta yi ba sai da waɗannan abubuwan. Saboda haka ga yadda zan nuna ma, yadda zan nuna ma haka zaka idan an tambaye ka cewa calcium metal ce ko non metal ko metalloid, farkon abin da zai zo ma a ranka halittarta. Idan halittarta A igiyar ƙarshe akwai electron ɗaya, biyu ko uku, to fa metal ce. Yes. Saboda haka zan ɗauko calcium, zan rubuta halittarta. Zan fara. Kullum ina farawa da K-shell. K-shell electron biyu kacal take ci. Ɗaya, biyu. Ba a ƙara mata daga biyu. Tunda ta 20 ce, ko? Calcium ta 20 ce, irga ka ji. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium ta 20 ce. Saboda haka electron 20 nake buƙata in gani a jikin halittarta. Yanzu ga na sa biyu a K-shell. Zan tafi L shell. L shell ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Takwas ne da L shell, kullum takwas take ci. Iya K shell ce take cin biyu. Sauran in ka ɗauki octet rule za ka ga takwas, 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 takwas suke ci. Har zuwa inda muka tsaya Q shell. So saboda haka K shell ta ci biyu, L shell ta ci takwas. Ka tuna kullum electron 20 muke nema a halittar calcium, saboda calcium ta 20 ce. Yanzu K shell ya ci biyu, L shell ta ci takwas, zan tafi M shell. M shell ma za ta haɗiye takwas. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. K shell ta ci biyu, K shell ta ci biyu, L shell ta ci takwas, M shell ta ci takwas. In ka tara ina da 18, kuma 20 nake nema. Yanzu ina zan zuba biyun? Ga M shell ta cika. Ya zan yi da biyun? Sai in ƙara N shell. Zan tafi wajen N shell. This is my N shell. Tana ɗauke da electron ƙwaya biyu, kuma a bisa al'adar N shell tana cin electron takwas ne. Tunda takwas take ci, yanzu ta samu biyu, guraben da ke buƙatar electron sun zama ƙwaya shida. Kun ga tana da hole ƙwaya shida, tana da electron ƙwaya biyu a ƙarshenta. Kuma mun ce duk lokacin da ka zana halitta ta element ka ga electron ɗaya a ƙarshe, biyu a ƙarshe ko uku a ƙarshe, wannan halittar metal ce. Yau ga na an waye gari na zana calcium, a halittar ta igiyar ƙarshe tana ɗauke da electron ƙwaya biyu, saboda haka calcium ba komai ba ce face metal. Sannan idan na dawo hatimina zan ga tunda calcium ƙarshenta electron biyu ne, to tilas wajibi a group 2 zan ganta. Ga group 2, gashi na hango calcium a group 2. Idan na irga adadin igiyarta, tana da igiya ɗaya, igiya biyu, igiya uku, igiya huɗu, to tilas wajibi tunda igiya huɗu ne da ita, a period 4 zan ganta. Dan na dawo period 4 zan ga calcium. Kun ga period ya ce min calcium tana da igiya huɗu. Group yana gaya mun cewa wajibi ne a ƙarshen calcium akwai electron ƙwaya biyu. Kuma su metal an gaya mana cewa su ne waɗanda a igiyarsu ta ƙarshe akwai electron ɗaya, biyu ko uku. Kuma majoritin su holes ya fi electrons, ko in ce ma hole ya fi electrons a metals. Idan ka kalli calcium za ka ga ina da hole ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, electrons biyu. Kun ga hole ya fi electron. Saboda haka calcium ba komai ba ce face metals. Ta haka za ka dinga ware metals, ta haka za ka iya ware non-metals. Damar sanin metals, non-metals, metalloid, noble gas shine zai baka damar iya bonding, chemical bonding, chemical reaction. Inda chemical bonding aka raba shi gida biyu, muhimman gidaje biyu. Aka ce akwai electrovalent bonding, aka ce akwai, ko a ce mai ionic bonding, sannan akwai na biyun shine covalent bonding. Idan har ba za ka iya ware metals da non-metals ba, ba za ka taɓa iya chemical reaction, chemical bonding ba. Idan baka iya chemical bonding, chemical reaction ba, Ba za ka taɓa iya chemistry ba, ba za ka iya acid, base and salt ba, ba za ka taɓa iya su stoichiometry ba, ba za ka iya komai ba, su thermochemistry, organic chemistry, babu abin da za ka iya idan baka iya chemical bonding, chemical reaction ba. Idan baka iya chemistry ba, ba za ka taɓa iya anatomy and physiology ba. Ba za ka taɓa iya anatomy and physiology ba. Biology kenan, branch na biologist ne. Ba za ka in kuma baka iya su ba, ba za ka taɓa iya zama likita ba. Saboda kullum biology yana tafiya da chemistry ne, kuma yana tafiya da physics. Idan ka kai lomar tuwo bakinka, kullum in tana digesting, yadda za a sarrafa ta a jiki magana ake ta chemistry. Gashi dai a zahiri kana anatomy ne ko physiology, amma kuma gashi yanzu chemistry kake. Shi yasa duk wanda ya rasa chemistry ya rasa kimiyya. Ina fata ɗalibai za ku ɗauki shawarar nan, ka daina hankalinka kar ya kwanta sai ka ga ka iya chemical bonding, chemical reaction, ka iya organic reaction, ka iya inorganic reaction, ka iya nuclear reactions, kuma dama ka iya calculations. Saboda haka sai kai science cikin nutsuwa da jin daɗi. Ina fata ɗalibai yanzu kuna gane metals, kun gane metals, kun gane wannan jawabin da muka yi. Saboda haka a gaba kuma za mu tafi non-metals. Waɗanne ne non-metals? Bayan mun gane non-metals, za mu tafi metalloid. Bayan mun gane metalloid, za mu tafi noble gas. Ɗalibai, kafin shirin ya ɗora, kuna buƙatar ku sha ruwa, ku huta, sannan ku ƙara tattaro tunaninku, ku ba mu shi a cikin wannan shirin don ci gaba da bayani akan don jin ci gaba da bayani akan metals. Saboda haka sai ku dakace mu.
Kimiyya a harshen Hausa.
Ɗalibai masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Da fatan kun sha ruwa kuma kuna jin daɗin wannan shirin na kimiyya a Hausa, a inda a yau muke koyar da ku da darasin chemistry, darasin kimiyya, wanda muke tattaunawa akan metals, non-metals, metalloid, wanda a yau muka ce za mu yi classifying na element, mu faɗi ajujuwansu, sannan kuma za mu yi ionizing na metals. Yanzu mun yi bayani akan metals, muna son mu yi ionizing ɗin metals. Menene bambanci tsakanin atom da kuma ion? Wannan darasi ne mai matuƙar mahimmanci. Atom da ion. Ya za a yi ka bambance tsakanin atoms da ion? Menene bambanci tsakanin atoms da ion? Meye kuma ionizations? To, kullum ka tuna metals, ka ƙaddara cewa wasu halitta ne wanda su ma suke rayuwarsu, suke auratayya, suke taimakon junansu, suke cutar da junansu, suke farin ciki, suke baƙin ciki. Haka za ka rintsa idonka ka buɗe ta a duniyar kimiyya, kawai ka ga element ɗin nan su ma kamar gasa nan dai suna auratayya kamar yadda mu muke rayuwa, sai ka fi fahimtar abin. So muna da buri mu a matsayinmu na 'yan adam, kowa ka taɓa shi za ka ji yana da buri. Hasali ma mutum sai ya mutu burinsa bai cika ba. So su ma element su kuma suna da burinsu guda ɗaya tilo, wanda kullum su idan element, idan atom, element ko in ce atom, idan ya cika wannan burin nasa, shi ya gama komai a rayuwarsa. Shine the ease of an element, the ease of an atom is to attain an octet or duplet. The ease of an atom or the ease of an element is to attain an octet or duplet a Hausance, saboda da Hausa ya fi.
So a Hausance so ake ka fahimta, ba Turancin ba, ganewar fahimtar. A Hausance zan ce wannan burin na kowane atom ko na kowane element shine ya cika igiyarsa ta ƙarshe, ya kasance babu wani gurbi. Shine kawai wannan Turancin da yake "the use of an element is to attain an octet or duplet". Da Hausa kawai, burin kowane element a duniya ya cika igiyarsa ta ƙarshe, ta zama intact, ta zama octet. Idan hydrogen ce, ta zama duplet. Wannan zan fito da bayanin sosai. Burin kowane atom a duniya ya cika igiyarsa ta ƙarshe. Yayin da ya cika igiyarsa ta ƙarshe, to fa burinsa ya cika a rayuwar duniya, shi ya gama komai. So saboda haka idan ka kalli metals ɗin nan, dukkaninsa suna da burika. Saboda idan ka kalli sodium, burinta a duniya a ce yau ga ta ta taho wajenta babu hole, electron ne duka suka cika, kuma gashi an wayi gari electron ɗaya ne, bakwai take buƙata. Idan ka ɗauki lithium, za ka ga cewa electron ƙwaya ɗaya ne a wajenta, kuma burinta a na duniya shine ya za a yi ta cika ya zama takwas ko ya zama dai babu gurbi a tsakani. Ɗalibai masu kallon mu, duka-duka da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu a yau saboda lokaci. Amma idan kun tara da mu a lokaci na gaba, za ku ga yadda ake ionizing ɗin metals, za ku ga meye bambanci tsakanin atoms da ion, za ku ga menene bambanci, menene atoms, menene ion, menene ya bambanta su. Za mu ƙara cikakken bayani akan waɗannan muhimman abubuwa a kimiyya. Ina fata kuna jin daɗi kuma kuna fahimta. Za ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Jamilu Abubakar Ciroma, a cikin wannan shirin na kimiyya a Hausa a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha. Saboda haka sai mu haɗu a lokaci na gaba. Na gode.